Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'umma annabi, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani sirri nan da na zo mana da shi, ko in ce na zo muku da shi. Wallahi wallahi wannan sirri ba don duba da wasu dalilai ba, wallahi ko me mutum zai ban ba zan ba shi ba, amma saboda duba da yanayin rayuwa yanda ya zama, na ga dacewar na taimaka saboda fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi wallahi wannan sirrin gwaji maganin tantama ne. In kana kokonto ma ka gwada tukunna. Sirri ne na kashe kaifi wanda ake ce ma kaifi. Kamar yadda kuke ganin wannan bawan Allah da yake wasa da wuƙa ba ta cinsa. To in kana so wato ka haɗa irin wannan sirri a jikinka, ko kana so kai ma ka yi haka ya zama bai ci ba, to ga sirri nan kyauta fi sabilillahi. Kafin na bayar, ‘yan uwa da Allah a yi sharing na bidiyon domin ya amfani duk al'umman annabi, kuma a yi liking, a yi wato following namu na gaba ɗaya social media namu insha Allah. To ‘yan uwa, abin da ake nema farko ran Lahadi, ranar Lahadi za ka samu kaya ka saka mai kyau, ko kayan da ake tafiya daji da shi haka, ko kayan ƙauraye, amma sharaɗi ya zama a jikin kayan ko da botur ne kada a samu botur na ƙarfe. Takalminka kada a samu wani maɓalli na ƙarfe, hannunka ba zobe, wuyanka ba sarƙa, gaba ɗaya dai da riganka da wandonka da takalminka da hulanka da komai dai na jikinka babu wani ƙarfe ko da allura ne shi. Yawwa, kuma ranar Lahadi sai ka tafi daji. Idan ka je sai ka nemi a ina gogamasi yake. Za ku ga hoton ganyen nan na nuna muku gogamasi, sai ka ɗebo ta. Idan ka ɗebo gogamasi sai ka dawo da shi gida. Kuma ba za ka hau mashin ba, ba za ka hau mota ba wajen dawowa. Yawwa, za ka je da ƙafa ka dawo da ƙafa, in da hali takalmi ma slippers za ka sa. Yawwa, idan ka dawo sai ka shanya ta, ta sha, tana ɗan bushewa da wuri, a rana ɗaya ma za ta bushe. A wannan rana da ka nemo da ka ɗebo ta. Yawwa, in ta bushe ka daddaka a turmi, turmin itace ba wai na ƙarfe ba, ka samu garinta. Idan ka samu garinta to alhamdulillahi magani ya haɗu. In kana so ka gwada, ka ɗan ɗebi wannan garin gogamasin, ka samu mai basilin, basilin dai mai, ka ɗan sha, ka kwaɓa da shi, sai ka shafe hannunka, sai ka samu wuƙa mai kaifi, mai kaifin bala'i. Wallahi ko yaya in dai ka shafa mai ɗin nan a hannunka, ko yaya ka goga wuƙan nan ba zai taɓa ci ba. To haka in ka shafe shi duka jikinka, to a wannan rana za ka yi wasa da wuƙa ko ta yaya ba zai yanke ka ba. Amma ‘yan uwa a sani fa maganin na rana ɗaya ne, na yini ɗaya. Yawwa, kar ka je ka yi ta amfani da shi kullum, kar ka je yau ka yi bai yi ba gobe ka ce za ka gwada, gobe ma sai ka shafa. Yawwa, sannan ko a ina a jikinka wani ɓangare kake so in ka shafa wannan mai da ka haɗa da wato garin gogamasin, wallahi ko ya ka yanka shi da wuƙa dai ko aska, duk wani abu mai kaifi da ya danganci ƙarfe to ba zai yanka ka ba. Wannan sirri ne mujarrabi. Kuma in kana so ya kama jikinka, to daga wannan Lahadin za ka na shan wannan gari da safe da yamma a cikin kunu, kuma kunun da aka yi sa ko da akushi ko da wato kasko wanda aka dama shi, ya zamana dai har satin ba ka yi mu'amala da ƙarfe ba daga shan kunun, daga jikinka gaba ɗaya har satin cif.
Ba ƙarfe da ya shafe ka. To insha Allahu ta'ala kai haka, to maganin zai zauna a jikinka. Ko da za a yanka, ko da wani zai yanke ka da reza ko da wani abu mai kaifi, insha Allahu ba zai ci ka ba. Wannan sirri ne mujarrabi, mujarrabi, mujarrabi. Wannan ko 500,000 ka bani, wallahi sai na ga dama zan baka wannan sirri, amma gashi na bayar saboda fiyayyen halitta, domin ya amfani al'umman annabi. Zamani ne sai a hankali. Eh, insha Allahu ana iya haɗa garin a ajiye saboda ɓacin rana. Masha Allah.